Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, wanda ya sami wakilcin Dr. Ali Bukar Dalori, mataimakin shugaban jam'iyyar na Arewa, shine ya ƙaddamar da wannan taro, inda ya bayyana horon a matsayin mataki mai muhimmanci wajen shiryawa zaɓukan siyasa na 2023 zuwa 2027. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ta bakin sakataren gwamnatin jihar, Dr. Abdulkadir Mayere, ya yaba da shirin, yana mai cewa horon zai baiwa masu rajista da masu horarwar ƙwarewar fasaha ta zamani don gudanar da aikin cikin inganci.
To, tsari ne mai kyau, kamar yadda ka ji a bayanan da shugabannin jam'iyyar nan suka yi, har da shi Deputy National Chairman South, wanda shi ne yake shugabantan wannan kwamiti na registration, cewa President Bola Ahmed Tinubu a al'amuransa na ci gaba shi ya yi tunanin cewa ya kamata yadda duniya take canjawa zuwa al'amura na e-digital, ya kamata a ce rijistar ɗin members ɗin APC ya tashi daga yadda ake yi yanzu zuwa ga tsari na zamani. Kuma hakan ne zai tabbatar mana da cewa wanda aka yi rijista, ko ma me ya faru, muna da rijista ɗin. Na san za su yi su sa rijistar nan ba ma a kwamfuta kawai ba, har a servers, kuma ya zama cewa kowa zai iya gani. In ka ɗauki wayarka, kamar yadda ya bayani, ko tablet ko wayarka, za ka iya ganin matasa nawa ne suka yi rijista a local government ɗinka, matasa nawa ne suka yi rijista, mata nawa ne suka yi rijista, tsofaffi nawa ne suka yi rijista.
Shugabannin jam'iyya da dama sun bayyana cewa tsarin e-registration zai maye gurbin tsohon tsari da ake amfani da shi, inda mambobi za su gabatar da lambar NIN da lambar rajistar zaɓe don tabbatar da sahihancin bayanai. Ana sa ran hakan zai ƙarfafa dimokuraɗiyya a cikin jam'iyya da kuma haɗa matasa da mata da masu buƙata ta musamman cikin tsarin siyasa. Husaina Yakubu, FBM International.